Rayuwar duniya.
Magana kuɗin nan duk tana nan, ba wai wani abu bane da zuwa ne na so mana ɗan naman nan, saboda kin sani in na zo ban ganki ba raina ɓaci yake, ke kuma na to in ganki don hankali na in kwanta, kuma ki mun magana kuɗi.
Na gani ka siyo nama, amma kuma Jadda, da wannan naman da ka siyo ba gara ka zo ka biya ni bashi na ba?
Jennifer, dan Allah kake ɓata raina. Kuɗin ki ina sane da shi, naman nan kuma suwa ne don a ji daɗi. Shi al'amari na ɗan adam, komai kai da jaki sai ya ci kara. Haɓa da Allah.
Me ka ce?
Eh? Ce na ce komai kai da jaki sai ya ci kara.
Eh, okay. To wane ne jakin, wane ne karan?
Jennifer ta, ai ni ne jakin kuma ni ne karan. Yo akan ki ma me ba zan yi ba. Yau mu ci ko?
Jadda, please. Bar shagon nan.
A'a, ba wannan magana. In fita in so abin dan mu ci, ki nannaɗe ki sa a ƙasa, kuma ki ce mun wai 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 in bai shago, in bai shago in je ina ba na nama na.
Wani nama?
Wanne kika sa a nan?
Hannunka, bakinka ba zai taɓa naman nan ba. Leave my shop. Leave.
Na?
Leave my shop.
Ni a duniya na tsana amin turanci wallahi. Ni abin nan ba jinsa nake yadda ya kamata ba, kuma a ringa min turanci.
Ba ka biya bashi ba kana siyo nama. Yara.
Mama.
Ta Zainabu.
Dama ina so mu yi magana da ke.
Akan me? To kin yi shiru ina jin ki.
Mama, dama.
Dama me?
Dama mama wani ne wallahi yake ta takura mu.
Alhamdulillah, Allah na gode ma. Abin da nake so in ji kenan. Sai aka yaya?
Mama?
Na?
Kin gan shi kuwa? Ya fa tsufa fa. Zai kai malam ko ma ya fi malam shekaru.
To sai me?
Wannan kar ya baki damar ki ce ba za ki so shi ba. Kin gane? Duk abin da za ki yi, ki yi addu'a. Ni ma kuma zan taya ki da addu'a. Ki nemi zaɓin Allah. Idan Allah ya zaɓa miki mafi alkhairi shi kenan. Ai auren saurayi wai ba shine ba ka ce ka aure saurayi sai kiga kin auri tsohon kin zauna lafiya, hankalinki ya kwanta, mu ma namu ya kwanta. Ki bar wa Allah zaɓin sa, kin ji ko? Yanzu biki manta ba kwanan da kuka yi bikin ƙawarki tana can ta zama amarya. To ki yanzu ba kya son ki zama amarya? Kalli wannan rangaɗe ɗan kunshin da kika rangada. Ai ya kamata ce kunshin nan ma da auren ki aka yi miki shi. A'a.
Amin mama.
A'a ta Zainabu wata. A'a. Allah tabbatar min da alkhairi, Allah nuna min wannan aure naki. Ai ni yanzu babban buri na a rayuwa wallahi an ga na aure da ke hankali na sai ya fi kwanciya. Shi kansa malam din hankalinsa zai kwanta. Kin ji ko? Ki ba shi dama ya fito. Allah shige mana gaba.
Amin.
Yau ga Allah ya miki albarka Zainabu. A'a dan Zainabu wata. Ta Zainabu wallele.
Yawwa. Tuluwa.
A'a. Wai dama Alhajin har mota ya baka ne kenan?
A'a, ƙarya da ciwo. Bai bani mota ba, amma na san zai iya bani. Ina dai da yaƙinin cewa ba ni da shamaki da duk motocin gidansa. Duk wacce nake so an yaje man ɗauka. Kika sani ko ran aure ijefe ni da ɗaya.
To ai shi kenan.
So da haka yanzu mu je a rakan nan faka faka mu da ina fata kin shirya amarya, amarya ba kya laifi.
Au, har na zama amaryan ma?
Me iragi?
Ai da ɗan saura.
Ki haƙuri, ba wani abu da irage, saboda haka mu tafi yanzu in saka ki a mota in kunna maki raba, saboda ko ƙaƙa fata ki ba na so ta jarana ko ba haka ba ne ba.
To mu je.
Zo mu tafi, zo mu tafi. Bana batta ma AC in na yi saboda kan mu shiga ki kume mu je.
Mun fito a sa'a hawo da kaya, hawo da kaya, hawo da kaya. Ya haka?
Kai, ni ba rigima nake nema ba, kuma duk kasuwan nan ba wanda bai san ni jagwa ba. Dan tina ne nan. Ban na so mu haɗa rigima da ku, ban na so wani tayin hankali, don haka a tahi a bar min benci na.
Karka tanka ma dani zai, dani zai, dani zai.
yawa,
Ba ma neman hasuma, amma ba da mu za ka yi ba.
Yawa.
Ka tafi Sabiu, kai fa baka saka tashe mu da kanan ba, domin Sabiu shi ya ba mu gurin nan.
Au, Sabiu ya ba kai.
Jagwa.
Kai dan yalo. Dan ba yanzu ba nake ganin kana mu wani gani gani. Na fi ka taurin kai, na fi ka haɗa bibanci bilalazi. Kuma shi Sabi'in da ya baku zan ji meye dalilin da Sabi'u ya baku. Saboda kai ka san abin da kake, ka daina haye min.
Jagwa. Na ga kana so dai a yi a rugun tsumin da za a yi. Kuma za a yi jagwa.
Da ni da kai?
Da kai zan yi wallahi.
Kai ka haifu?
Ni na haifu cikakke na Na haifu.
Ka haifu? In na yi nan ka biyo ni.
Allah ya tsine ma jagwa, je ka mu je.
Na kana da na zuwa. Wai wa ai na zuwa.
Ina za a je?
Yau yau he.
Ina za a je?
Yau yau he.
Yau Talata.
Alhamdulillah ka ci sa yau ba ranar faɗa ba ce.
Yawwa.
Amma mu tari gaba.
Karamin dan iska ne kai.
Banza kai sa.
Iska ne kai
Mu tari gaba, mu tari gaba billahi lazi.
Salamu alaikum. Ah, Saratu. Lafiya? Tai. Wannan jiya ta yi tsanani. Kamata yi mu je asibiti. Kuma ni gashi ba ni da kuɗi, ban da ko abun nan. To ko yaron nan Ibrahim zan nema ne. Amma bari ina zuwa, ina zuwa.
Muke sallama ce mai gida baya nan.
Gudu cinikin kare, ni da gudu gwara na waɗi, ko na waɗi na fi yaro suna, ni da na gudu gwara mikiya ta ji hanji na ɗan kwato kai. To yaro lalata ma halitta.
Madalla.
Kai ka watse yaro, ina cikin iya farin ciki, shi yasa ka danna na ziyarci Eskila.
Ba ni in sha, me yake faruwa?
Kai baruna ya faɗa.
Kai, magana aurenka?
Na goga ma.
Alhamdulillah.
Kai, kaga da dole nan sai dai batula sai ta zama matata. Kai da rabbana ba wala. Kai Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya mana dan manzan Allah. Hai.
Haka burge ni baka tawo burge ni ba sai yau. Kai ni harkata ta daidaita wallahi.
Hai.
Amma na ji daɗi ni kaga har yanzu ina ruwa.
Dalla. Kai ba ciki ba ne, sai ka harkar ka na harkata. Ni dai ta daidaita.
Haba dan Allah na ni ne fa. Haba na Batula. Na Batula da Batula.
Na me? To me zan ma? Kai dalla na daina. Ba
In kana nan na san ba ni da matsala. Na Batula gugan ƙarfe.
Dar.
Cicibis mugun gamu. Sarbin kwai ja sai mai nutsuwa.
Kwai
Ku duddufin barkono iyakacin kowa gwiwa nawa.
Dar. Akwai mutum amma ban wada ba.
Ai mun dan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam nan maka.
Yau wato.
So da ka kira shugaba. Idan yanzu na je na gama shige ma gaba tun da baru ne zan shiga. Shugaba zai alfahari da aure, saboda haka ne zan shige ma gaba. Idan ka daɗa gajan cewa ka zaɓi abin da zan maka da kanka.
Ka sabiyar ɗin nan naka kaza ne.
Hakan ya mun. Bara saboda gudun rayuwa ta ɗan adam, baki mai ci ya manta kyautar jiya, ba nema rakwadin. Na shige ma gaba wajen zaituna ka daɗa gajantar da kanka, mai zamma?
Kaza ne.
Dar akwai mutum kaga mun yi in sai ba evidence kenan, solid evidence. In muka je nema da abin da zan ka gajance shi kenan, zan ragargaje ka. An gama.
To wai in tambaye ka mana.
Tambaye ni mana.
A wannan shagalin bikin da suwa da suwa za a gayyato mana ne?
Kai kai kai, na farko da ga zan kira ya Sidi.
Ɗaya.
Dan Dogarai.
Biyu.
Zan kirawo Shehi Mai Tajal Iz.
Uku.
Mai Dabin Isa.
Hudu.
Eskila.
Biyar.
Sagara Adama.
Duka.
Da kai baka da lafiya. Sai Sadi shi da Sharifai saboda masoyi ne shi ma. Sai sauran mawaƙan nan gaba ɗaya kowa sai mun gayyato shi.
To kuma Duk wannan da naji kana kiran sunansu duk mutanen ka ne na amana?
Mata Kowa ya san ni kai.
Har 'yan farautar nan?
Ya Sedi yanzu.
Ango, ango.
Wuya ina wuya a Falgore. Kai, gaskiya sai na tafi gurin Sarki Ori.
Kai.
Dole mu tafi farauta nan kara. Wuya ina wuya ojo ta gidan kwali, wuya ina wuya alawara gone farol.
Haba Jadda. Ko akuyar ka ce ta bata, ka ta da hankalinka ka fita ka je ka nemo ta, ballantana a ce mutum.
To yanzu so kike na ɗauki hannuna na ɗora a ka ina wayo Allah wayo Allah?
To kai hakan ma mana.
Wallahi har abada, wallahi tallahi ba za ki gani ba. Wallahi in ɗora hannu dai akan wannan.
To a gaskiya ni ma gidanmu zan tafi. Dan ba zan zauna ba. Yadda haka ya faru gare ta, ka nuna halin ko in kula, in a kaina ne ni ma haka za ka nuna halin ko in kula.
Kash, kinga dan Allah saurara, da ke da ita da bambanci. Yadda nake son ki, nake ƙaunaki, kike da mutunci da daraja a ido na ba irin ta ba ne. Ai abba da Allah, yi haƙuri, comfortably relax, relax madam. Wallahi lokacin da za mu passing out, lokacin da maza za su fito cikin civilian, akwai wata waƙa da ake cewa Malam Lawan. To idan ina yi, ke ki ringa tafi kina ya caki, kin gane? Sai ki ga muna Malam Lawan ya caki, Malam Lawan.
Ka ga Jadda, ni fa abin da nake gaya maka gaskiya ne. To.
Kin ga ke fita da banci, wallahi ba zan muki haka ba. Haba dan Allah, kar ki damu, zan je in ƙara hazaƙa a kai, in jajirce.
Salamu alaikum.
Ai dama haka muke so, Alhaji. To amma yaushe kuka sa lokaci?
Sati ɗaya yi magana. Amma dai gaskiya sati ɗaya yi kusa.
Haba Alhaji, biki fa sabga ce ta kuɗi kuma muna da shi.
Hajiya kenan, ba magana kuɗi ba ne. Akwai mutanen da nake so in gayyato.
To yanzu yaushe kai da shi zaka kira shi?
Na ce masa zan kira shi a waya gobe.
Shi kenan, ka faɗa masa mun shirya.
Hajiya, to ai ko Anas ya kamata a ce ya shigo cikin wannan abin, kin gane?
Eh, gaskiya ne, amma ai ka san Anas shi ya fi kowa ma son wannan abin.
Duk da haka, amma dai akwai buƙatar a ce ya san abubuwan da ake ciki.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Shi ne.
Ba komai.
So wannan ba wani matsala insha Allah.
Ba komai. A sanar da shi ɗin.
To shine.
An ma renan wayo wallahi, idan ba ka ba shege nake, an rena mun ma wayo. Wallahi an rena ni.
Kai da waye kai kuma?
To yanzu mama, wani ne ya sa ni na buga mai waƙa mom. Na je mom, waƙan nan in kika ga irin yadda aka kashe waƙan nan kuɗi. Kaf basira ta mom sai da na ya kito ta. Na zo ne fixing ɗinta a wannan waƙar mom. Amma wai wannan gayan kin san wai me ya ce mom?
Me ya ce?
Wai ba ta yi ba.
Ba ta yi mai ba?
Wai ba ta yi ba.
To kaga rera min in ji yanda take.
Momi, wannan da kike kallo na ni nan momi, muryan ma da ne amfani da ita momi. Akwai wani mawaƙi a London. Wani mawaƙi a London momi. Kin san sunansa? Sunansa Trader Pixon. Shi Trader Pixon ɗin nan momi, duk duniya ya yi shuhura, amma da ya ji murya ta momi sai da ya relax.
Yawwa, kai na wasa ne?
I swear momi, yana jin murya ta ya relax.
Allah ya ƙara basira. To. Bari in ɗauko kujera. Ai wannan ba zai wai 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 abin ba na tsayuwa ba ne. Yawwa yaro na, yawwa yaro na. Aha. Yawwa. Allah ya ƙara basira. Ikon Allah. Zamani kenan. Allah ya ƙara basira.
Thank you, mommy.
Yanzu wannan waƙa ce yake cewa bai yi ba?
Mommy.
Gaskiya garin nan akwai 'yan hassada.
To.
Duk garin nan kai duk duniya ma aka ji waƙa nan ai an san zakakurin mawaƙi ne zai rera ta. Ka tsaga maƙogoranka ka ɗaga shi sama.
Kuma momi, abinda kin san abinda wannan gayan ya rasa kenan yake shan wahala.
Haba. Wa?
Akwai wani Trader Victors. Trader Victors babban mawaƙi ne a London yake. Irin wannan bas ɗin ya rasa momi.
To ina zai samu? Ai sai ɗan baiwa. Ai ba inda zai samu sai ɗan baiwa. Allah ya ƙara basira ɗana yaro na.
Thank you, mommy.
Gaskiya waƙan nan ta yi.
Ya Mariya, wata ƙara na ji kamar wani ya hau bori.
Thank you.
Bori?
Eh.
Aha. Bori sai a nan gidan?
A nan gidan.
A'a.
Na ji ana wani wu kamar ana tada iska ana bori.
To ɗana ne Allah ya ɗaukaka shi ya bashi basirar waƙa. Ha.
A gidan malam a yi bori?
To ni dai sautin na ji kamar bori ake ana wu kamar ana iska.
Gidan da kullum sai an sauke karatun alkur, kullum a gidan nan ba a sauke Kur'ani ba a lalace ai sauka 360 haka malam ya faɗa, kuma a nan gidan a yi bori fi sabilillahi. Banda dai neman tashin hankali kai magana a ce ka zaƙe.
Ƙwarai kuwa.
Ni dai ban ji sautin karatu ba, sautin bori na ji. Ana wani gurnani kamar zaki.
Kin ga me haɗa gidan malam da bori?
To ai ƙara ce na ji.
Yaro na Allah ya ɗaukaka min shi duniya yanzu ta san shi kurum magana kenan. Eh, ƙwarai kuwa. Allah ya ɗaukaka min ɗana.
To ma wai shi kenan momi, in ba mai family issue ba, wannan fa family issue ne wannan fa Between mom and son.
Fa.
Family issue between mom and son.
Sauke.
Shi ma sai ya zama tashin hankali.
Eh. Ka rabu da ita kawai.
Irin wannan abun momi shine bature yake cewa declaration of witness.
A to.
Momi, saboda ai eyelashes ya shigo.
Yi mana.
Eyelashes ya shigo. Yanzu duk inda aka je eyelashes ɗinki ya shigo. Ba mafita, it's not good. No way.
Ai ƙara na ji ne ana yin bore.
To ba matsala. Ba matsala. A momi.
Na.
Zan ci gaba.
Yau ci gaba ɗan albarka.
Yanzu zan yi wata waƙa momi.
Yawwa.
Komai na faɗa kin gane momi.
To.
Ke za ki dinga cewa ya babulu. Eh. Ni za na fice.
An bulu.
Ba an bulu ba momi.
To me zan ce bulu ba bulu ko?
Yau momi.
To.
Ya babulu. Ni za na fice.
Ya babulu.
Ni za na ware.
Ya babulu.
Ni za na fice. Ya babulu. Ya babulu. To za na fice.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Shi da karatu? Haka yaron ya zama, Allah ya shirya.
A'a, a'a, bai zama komai ba. Wani ban haifi ɗan iska ba, wannan ɗan da kike gani sai kin gan shi zancensa duniya ta bazu.
Agara. Baba ina kwana? Ina gajiya? Ya aiki?
Ni da kana ce baba? Ko ka fara shaye-shaye ne?
Ya dama ni in ga ganni kaga ɗan shaye-shaye.
Dama dama haka.
A baba, wata buƙata ce da ni.
A'a, a'a, buƙatar naka bari in gaya ma, na daina baka kuɗi a banza.
Ni fa ba magana kuɗi ce ta kawo ni gurinka ba. Ba kuma kuɗinka na ce yanzu nake so ba.
To, me ya kawo ka?
Abin da ya kana abu ɗaya ne cak. Auren Jennifer na zo nema a gurinka.
Ba ji ka daidai ba. Me ka fara?
Daddy, relax daddy, auren Jennifer na zo ka ban. Aurenta nake so ne.
A wurin wa?
Jennifer.
Jada.
Eh?
Jada. Jada.
Alhamdulillah an samu.
Sau nawa na kira ka?
Sau uku.
Kana da lafiya kuwa?
To kai da ka gani na ai ka san mara lafiya ne ni. A duk abin da ka faɗa kan Jennifer ni haka nake.
Na gani alama.
A ƙwarai kuwa.
Bari in gaya ma. Let this be the last zaka tare ni a hanya. A yi mun magana Jennifer da aure. Wallahi, let this be the last. Amma bari in gaya ma, daga yau ka daina yi mun magana. Fact, will you get out of my sight? Will you get out of my sight?
Daddy, duk na san yanzu, ni na san in ka ganni tunanin ga kuɗin ka zan karɓa. To ni yanzu duk ba nan ce damuwa ta ba. Yanzu haka da ka gani ruwan marasa lafiya nan, ruwan bugaggu, ruwan komai ma ni da ka gani. Matata nake nema, yau kwana 2 ban ganta ba. Amma Jennifer kaɗai za ta iya warkar min da duk wata lalurar da take dama.
Bari in gaya ma, ki koma inda ka je matanka, ka neme ta. Let this be the last zaka yi mun magana akan Jennifer da aure a hanya. Ka ji ni ko? Will you get out of my presence? Get out of my sight!
Get out my sight ni a matsayina na jadda?
Rayuwa ta duniya. Komai in za ka yi ka sanya Allah, mai cuta ta hasada zai wahalta, mai mugunta.
Be careful o. Kai, ka kwanta da hankalinka. Nonsense.
Duk rintsi duk wahala koma ga Allah, duk tsanani da kunci ka kula da sallah. Ba abin da yake ɗorewa, haka ba abin da yake zaunawa. Tun kafin kai wasu sun komawa.
Abin nufi ya mai iya canja manufofi ina.
Alƙalamin ƙudura irada.
A ba komai Zaituna, ya gida?
Yanzu nake so na ƙarasa sharan nan, sai in shiga in ɗebo kayan wankin naka in ƙarasa wanki.
Ai wannan wankin ki daina, da kai kin daina min wanki a gidan nan. Kin ma san menene? Na samu wanda zai dinga min wanki a waje.
To.
Eh, kawai ki ban maganar wankin.
Allah ya sa dai ba ranka ne ya ɓaci ba.
A'a, ba wani ɓacin rai. Ba ko aiki, yanzu kin zama 'yar gida, ki saki jikinki. Yawa Zaituna, akwai maganar da nake so mu da ke, amma maganar tana da nauyi sosai, tana da nauyi sosai maganar nan wallahi.
Kamar ta me fa?
Yawa Zaituna, kina ji na?
In ka faɗa mana.
Da Allah, me yasa mata suke yawan shan agwaluma ne?
Agwaluma kuma?
Eh.
To, ni da yake ba ma shanta nake yi ba, yawanci ma mata masu ciki ne suka fi shan.
O, na fahimta. Ciki da agwaluma kenan ko?
To.
Eh, to na gode, shikenan jiki. Eh, sai an jima.
Ba care can baya Zaituna. A ga aka a ganka aka uwa wayayi, amma in kai wani gajancin, kai wani jayancin, yacce ka san ko titi baka taba gani ba.
Roja, wallahi yarinyar nan kwarjini take min, na kasa faɗa mata.
Sai ka haƙura. Inda ya tabbata dole sai na more ka, ya kama kai da kai dama.
A'a abokina, dan Allah dan Annabi ka haƙuri maganar dukan nan. Ka dai zaɓi wani abun sai ne maka, amma in ka ba ai dukan sai zan. A shikenan kawai je ki, ba damuwa. Shiga gida Zaituna.
Za ka siyo Batula sabuwar waya.
Waya?
Eh.
An gama. Amma yanzu in ka dake ni ga dukan soyayya ga naka dukan, ai sai ka kasa tayar da ni.
Kai ke banza ne, na watse da kai. Ka ganka aka iwa iwa ɗan gayu wayayye, amma tafki ne kai. Kawai ka zo ka ɗan yarinya a ƙarama, kawai ce ne mata ke dalla ina son ki. Ka gama magana wawa, ba zan ƙara shiga harkarka ba.
Kaga Roja. Roja.
Harkarka ba ni ba kai, ni ina da liba.
Kai haƙuri.
Ko matar shugaban ƙasa ce in ya sake ta zan ce ke ina son ki.
Alaikum salam.
Yawa, gashi.
Okay.
Jinin nata ya hau sosai saboda ya kai 180.
Kai. To sannan Allah ya sauke.
Mama.
Kamar yadda wannan sakamakon ya nuna, yawan hakin da kike yi shi ne ya ƙara daga hawan jinin naki.
Mama, wai me kike sawa a ranki haka har jinin ki hau? Kina nema ki mana asarar ki, mama.
Yanzu da me da me kike ji?
Wallahi likita, kaina ne kamar zai fashe. Da nan tsakiya, da nan ƙiyar, duk ciwo suke yi likita. Sai kuma hakin da yake damuna.
To, tana yawan cin gishiri ne sosai.
To likita, menene ma bata ci?
To gaskiya ya kamata a ce a cikin abincin da za a dinga dafa mata a rage gishiri a ciki. Sannan idan za ta ci abincin ya zamanto akwai ganyayyaki da yawa a cikin abincin. Sannan sai ki rage, ki daina cin jan nama. Bayan haka abincin da za a girka ya zamanto akwai ganye da yawa a ciki. To hakan za su taimaka sosai wajen saukar jinin.
To kin ji ko mama?
Naja?
Na'am.
Dan Allah dan Annabi ki ce mai kai ya hana ni cin nama.
Mama, yaya ba sai ana ki cin nama ba, lafiya ki fa muke nema.
To na ja naman daman kwana nawa ake ba a ci shi ba.
Mama.
Rabona da yanci tun kan muke aure.
Tun daga nan gashi kin fara yin taurin kai mama, dan Allah kar na je bana gida, ki je ki nemi jan nama ki je ki ci.
Ya kamata dai ku a kiyaye waɗannan su ne magunguna da nake rubuta muku. Idan an siye su insha Allah kuma aka kiyaye wancan yanayin, insha Allah komai. Ya kuma kamata a ce ku dinga dawowa lokaci zuwa lokaci domin a dinga duba BP ɗin nata. Allah ya sauke.
Me zan ci? Naman ma da ake samun shi kwana nawa ake
To wannan shine magungunan da za ku yi.
To likita mun gode.
Da Allah a kula sosai.
To.
A kula sosai, a kiyaye abubuwan da muka
Ko ɗan kaɗan ne.
Dan Allah dan Annabi mama, karki ci naman nan.
Na ma zan same shi.
Anas.
Na'am Abba.
Kana ciki? Dama tun ɗazu nake son ganin ka.
A Abba, ai ina ciki, ina ɗaki. Da ka kira ni da na fito.
Ok. To alhamdulillah Anas, kaga abin da muke ta ƙoƙari ina ta kauce-kauce kada wannan abin ya faru, gashi kuma Allah ya tabbatar da shi.
Me kenan Abba?
Maganar aurenka da Safiya mana.
To Abba, wani abu ne kuma ya ƙara faruwa?
Eh, a ɗazu-ɗazu mahaifinta ya bannan mun yi magana da shi, mun yanke maganar aure nan da sati ɗaya. Yana ka ɓata rai, kai da ya kamata kai farin ciki kuma.
Abba, ni dan Allah inda yanda za a yi a ɗaga magana auren nan, ban da buƙatar shi yanzu.
Anas, me yake faruwa ne? Kai fa ka sa ni a gaba, ka sa nake ta damun mahaifin yarinyar nan, kuma sai da yanzu abu ya zo ya gangaro sannan kuma ka zo da wannan maganar?
Abba, a lokacin ba a rikice nake ba.
A to ka yi dama akwai wani lokaci da ya kasance ba a rikice kake ba?
Abba, kwanaki kenan can da nake da ra'ayin abin a cikin zuciyata, ba a yanzu da na rikice ba.
Me ya rikita ka?
Yauwa Abba, maganar gaskiya ni yanzu Abba ba Safiya ce cikan burin rayuwata ba ita kaɗai. Ina da nazari kuma kawai Abba a ɗaga don Allah.
Anas.
Na.
Wannan auren babu fashi.
Abba, na dai san a gidan nan babu wanda kake kallon fuskarsa ka ji daɗi, kuma ka tabbatar kana da magaji ko Abba? To wallahi Abba, ni in dai ba yi min abin da nake so ba an haƙura an ɗaga auren nan, wallahi Abba dab da ka rasa ni kake yi.
What? Rasa ka kuma?
Gaskiya ni Abba.
Anas, me kake faɗa?
To Abba, ni kawai a ɗaga auren nan don Allah.
To, Anas, kana ji na?
Ina ji.
Wannan auren ba fashi.
Sabi an gaya mana ɗiya? Ni na fi ka ɗiya, na fi ka zama ɗan iska, billahi lazi. Kar ka ga kai, ni billahi kai wallahi ko ka saurari da wata. Bari in je in samu Sabi, mu je wajen Sabi.
A'a. Ai Oga Jagwa, na je wajen sa yanzu haka, daga wajen sa nake, baya nan, wajen a kulle.
Oh, Sabin baya nan?
Baya nan.
Oh, shi ya san baya nan kenan, shi sai ke mu wani tsiya. To billahi lazi na fi ka tsiya. Ya ba da mala da ado, dan ado, dan ado zo. Dan ado, dan ado. Zo, zo dan ado zo.
Ya bata.
Hada ya ka hada munafurci.
Shi ma ko?
Wallahi hada shi dan ado ma munafiki ne ai. Kai da kai da dan ado wallahi duk kai.
Oga Jagwa.
Kai.
Oga Jagwa.
Na ya.
Sabiu bayan da ban yi da shi ba akan mi masalaha da nake tunda kai baka gari, amma ya kicin kicin yayi allan farshi bai yadda ba. Suka hada baki da ke munafukai ne da shi da Kadiri na unguwa uku, suka hada suka mana kutun kutun. Ka yi haƙuri ka rabu da shi tunda na je baya nan.
Billahi da wai kai wai yaya kana ganin ka san banna ne yana da ƙarfi ko kuma ya?
Bai da ƙarfin komai, da shi da Kadiri na unguwa uku ba abin da suke da shi in ban da girman jikin ne kawai, dan banza da uban kai.
Bai san ko bai san komai ba.
Kar jikin ne.
Ya kai ka da ka biyo ni baya.
Rabu da shi, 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 rabu da shi. Wancan da ke gani? Rabu da shi, rabu da shi, rabu da shi.
Anas, gani na yi kai kake son lamarin nan.
Haka.
Ne mama, abin da na yi tunani gaskiya mama, much ɗinmu da yarinya is not perfect. That's why na ce a ɗan ƙara min lokaci in ɗan gama nazarta abubuwan da zan nazarta. In ya so in ma me za a yi sai a yi don Allah.
Kaga fa a haka Alhaji ya ce kana neman ka mayar da shi ƙaramin mutum.
Mama, mama, cewa na ce fa a ɗan ƙara min lokaci kaɗan dan Allah. Zan nazarci abin da zan nazarta. In na nazarta za a ji feedback fa.
To har zuwa yaushe kenan?
Mama, ba fa lamarin nan ne ba na so ba. Cewa na ce a ɗan tsayarta mun, maybe dai za dai a ji kawai, za a ji feedback duk abin da
Shi ne na ce har zuwa yaushe.
Mama, duk lokacin da na gama nazari sai na yi miki magana. Insha Allahu.
To shi kenan.
Kai. Wannan jarabar duk Yunus ne ya sa ni a cikinta. Gashi itacen ɗanye ne sai fama nake ma ya kama yaƙi. Wannan yarinya ita ma ko ina ta tafi ta banni ni kaɗai nake ta fama. Kai. Wayyo Allah.
Salamu alaikum. Ha. To. Ce ana Nana ta ƙoƙari. To yaya hura mana.
Kai. Kai. Wai mai gida, don Allah baka san icen nan ɗanye ba ne?
To yanzu in banda abinki da damunan nan ai sai haƙuri. Komai ai ɗanye ne yanzu da damuna. Komai da kika sani ɗanye ne yanzu da damuna. Daurewa zaki ki ci gaba da yin yanda zaki har wutar ta tashi.
Don Allah mai gida, sai yaushe za a siyo silindar gas ɗin nan?
Silinda? Ta. Wace silinda zan siyo? Ai bari in gaya miki, ni kullum ma ina yi wa ɓarawon da ya ɗauke min silindan nan godiya. Domin ban gane shashasha ba ne ni sai yanzu. Kin ga yanzu ba abin da ya dame ni daga ice sai gawayi. Amma inda da silinda a gidan nan da yanzu an dame ni da ciwar a zuwa airfilin gas ya ƙare. Yanda gas ɗin nan kullum gashi nan ƙara farashi yake. Ha? Wani gas?
Dan Allah ka taimaka. Kaga icen yaƙi ya kama.
A taimaka da
Gashi wani tun ɗazu. Haka zan.
Halima. Ke. Ki ma cire tunanin sayan silandar gas a gidan nan. Ki rungumi gawayi. In kin ga canji to gawayi ne.
To, bari na ƙara gwada.
Wata rana wallahi.
Rayuwa ta duniya.
Ki hanzarta da Allah.
Komai in za ka yo ka sanya Allah.
Mama, kin gane yadda zaki sha maganin ko?
Na gane na ja.
To.
Na gane.
Gashi nan. Mama?
Na'am.
Wani me kika sa a ranki ne har jininki ya hau ne?
Naja kenan. Ai Naja. Tun da yaron nan ya bar labarin cewa ya ba malam kuɗin nan. Tun daga lokacin nake neman soso cewa Naja ashe haka hawan jini yake? Har tsakiyar kaina ciwo yake nan ciwo.
Haba mama. Ya za ki nemi ki sa kanki cikin damuwa akan abin da babu shi mama?
Naja, kuɗi fa ba fa wanda baya son fa kuɗi fa.
Idan kana da su ba? Idan ba ka da su sai ka nemi ka sabautar da kanka aikin banza aikin yofi.
To, zan yi ƙoƙari in cire su daga cikin raina kuɗin.
Ya dai fi. Da ni tafiya ma zan yi. Mama ki kula fa da maganin nan.
Yanzu duk wannan Naja ni duka zan shanye?
Ke kaɗai za ki shanye mana.
To, Allah ya bani ikon sha.
To, ni na tafi mama.
To, Allah ya miki albarka Naja, na gode. Allah ya yi albarka, haihuwa mai daɗi, haihuwa mai rana. Allahu akbar.
Rayuwar duniya wani za ta zo masa yayi farin ciki, wani ko cikinta yayi baƙin ciki. Ita dai duniya ai nasara ce, in ka canza layin ka faɗuwa ce.
Duniya wani ya ɗauke ta da zafi, duniya wani ya ɗauke ta da sanyi, duniya wani.
To yanzu yaya zami? Tunda haka Allah ya tsara.
A'a, ba fa haka Allah ya tsara ba.
Me yasa kika ce haka?
Saboda Safiya ta tabbatar min da cewa in dai har tana raye ba za ta taɓa bari hakan ya faru ba.
Ta yaya kenan? An fa riga fa an saka ranar auren nan.
Amma sawa aka yi, ai ba a riga an yi ba ko?
To haka ne.
Amma ni Safiya ta tabbatar min da cewa in dai tana raye ba za ta taɓa bari hakan ya faru ba.
To tana da ƙarfin gwiwan yin haka, amma da ƙarshe mai abin yake kasancewa?
Amma ni dai insha Allahu hakan sai ya faru.
Saboda me? Mu dai bar wannan magana da ni, bari in koma gida.
Tom, na ɗauka ba za ki raka ni har gida ai.
Ba zan samu rakakin nan ba, kin san dai wacce masifaffiyar matar gida tana leƙowa bata gani ba, za ta je ta haɗa, za ta gaya baba wani abu. Kawai da ki wuce ma yi magana.
To shikenan, sai
To na gode.
Alhaji Ladan.
Ya ce.
A yaran nan ina ganin yana da personality disorder. Saboda yau ya zo da wannan maganar, gobe ya canja.
Ikon Allah. A san Alhaji, ɗabi'a ɗan adam wasu lokutan za ga akwai swinging, kaga mutum yanzu.
Eh to, amma dai shi nashin ne gaskiya ya yi yawa. Ina ganin dole sai ka ƙara sa ido a kan shi.
Insha Allah.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu wata matsala ce yanzu ta kuma faruwa?
Akan maganar auren da yake ta damuna mana. Ka san da yana ta damuna akan maganar aure, yanzu kuma na tuntuɓe shi ya ce min wai a bari kar a ba sai an yi ba.
Haka ne. To insha Allah zan zauna da shi in ji mecece matsala. Sai dai tunatarwa ita ce, za ka ga shi aure wani abu ne na mutum biyu. Yayin da ku aka zo aka ce za a yi aure, kaga ɗaya ya nuna, to a yi haƙura. Dai ba a samu haɗuwar kansu da daidaituwa ba, to za ka ga sai i taɓa ma zumunci, garin a yi gyara sai a yi ɓarna.
Eh, ba wannan ba ne damuwa ta. Ka san mahaifin yarinyar ina da kyakkyawar alaƙa da shi.
Na fahimta.
Kuma ba na son a ce mun samu matsala.
Na fahimta.
Wannan shine dalilin da yasa.
Ya, to Allah yadda zan yi ƙoƙari in gano mecece matsala. To da na ɗan fahimci wasu abubuwa irin yarinyar shi yana ta ƙoƙarin ya kyautata mata irin ita kuma ban san dai me ibara ba, har yanzu hankalinta ya ji karkata gurinsa. To ina ji wataƙila ko wannan ce matsalar da ta sa yake ganin kar ai abu izo i janyo girman ka i zube ko mutuncin ka. So da ina gargaɗarsa gurin girma ne kar ya wasa. Amma zan bincika insha Allah.
Babu matsala. To yanzu insha Allah zan yi ƙoƙari in samu mahaifinta Alhaji Musa mu yi magana da shi in ba shi haƙuri.
Hakan yayi.
Eh.
To Allah ya ƙara lafiya.
Amin amin.
Sai ni ma ina ɗan da Wata ƴar ni ma ta ce batula da nake santa.
Akwai magana ne?
To dai yanzu dai an miƙo min ita. Eh, an bani ita.
Aure za ka yi?
Ai ni ma dai zan bari in shiga daga ciki.
Amma Alhaji Ladan kuma baka gaya min ba tuntuni.
Ayya, kana fama da sabgogi yau ai kaza ai kaza, kuma ba a daɗe ma da miƙan ita ba, shi isa ka ji ma ban azabe ba, shi isa na ce kai zan fara gaya, kai za ka saka rana.
To yanzu yaushe ne dai? A ya kamata dai in tambaye ka yaushe ne?
Yanzu ai kai ake, kai ne za ka saka rana. Kana dan samun lokaci sai a saka rana.
To za yi ƙoƙari insha Allah tun da ka faɗa haka. Insha Allah daga miliyan 1 zuwa miliyan 10 zan ba da gudunmawa a ciki.
A da shi miliyan 10? Alhaji mu ustazai gardawa almajirai mai ika yi mu kashe miliyan Alhaji aka bani muhalli aka dan ba da dan abin da zan dan siyo kayan abinci ne an wadatar da ni Alhaji. A mu almajirai ne Alhaji, miliyan 10.
Alhaji Ladan kenan. Alhaji Ladan, ai ka fi ƙarfin komai a wajena. Komai zan iya yi maka.
Sai ji nake kamar ne kuka.
Ba haba Alhaji Ladan.
Alhaji, dole sai Ko na fita dole sai ne kuka Alhaji.
Wannan ai ba wani abu ba ne. Ai dole bikinka, dole aurenka a sha biki.
Eh, dole a sha biki.
Alhaji, banna ne kuka, Alhaji, in ji daɗi.
A'a, Haladu Ladan, ai kimar abin da kake yi min ba zan iya biyan ka ba, Haladu Ladan.
Ka banna ne kuka in ji daɗi, Alhaji. Alhaji, sai ne kuka.
A kar kai kuka, ba na son kai kuka, ka yi haƙuri.
Alhaji, Allah ya raba ka da duniya lafiya.
A'a, ka bari, ba na son kai kuka.
Alhaji, ka gama da ni.
Matsayinka da abin da kake yi min ya wuce in yi maka haka.
Ah, baba.
Eh, barka dai, lafiya lau.
Na gajiya.
Kai ma ɗan gidan nan ne?
An zo wajen malam ne?
A'a. Kai ma ɗan gidan ne?
Eh mana, dan nan gidan ne ni ma.
To, yayin Zainab ne kenan.
A kawai dai dan gidan ne.
To.
Dan gidan ne.
Allah sarki.
Eh, dan gidan ne.
Allah sarki.
Dan gidan ne. Dan gidan ne. Dan gidan ne.
To, sannu. Lafiya lau? Na gajiya.
Dan gidan ne.
To.
Allah ya rufa asiri.
To, amu amu.
Allah ya tsare.
Yawa, sannu.
Yawa, Allah ya siyar.
Sannu, yawa.
Yawa, na gode. Na gode.
Shi ma yayinki ne wannan?
Eh, yayana ne.
To, Allah sarki. Allah sarki. To, kin amince? Kin ga dai ni ba yaro ba ne. Kuma maganan nan ya kamata komai a yi cikin abin nan.
Gaskiya har yanzu dai ina tunani akan haka.
To, tunanin me za ki yi? Ai ni na riga ma na ba da, ba zan taɓa haɗa ki da iyalina ba. Ni na ba da cikiyar ma cewa a nema min gida na zamani wanda za ki zauna.
Kai, da wuri haka?
A to, ai da wuri-wuri akan bugi ƙarfe. In kuma batun karatun ki ne yake damun ki, kar ki damu. Ni zan tsaya miki duk inda za ki karatu, ki je ki karatu, amma bayan mun yi aure.
To shikenan, zan yi shawara da mamana akan hakan. Duk yanda muka yi da ita, in ya so zan gaya maka.
To, yayi kyau.
Ah, Daddy. Welcome, sir.
Aha. Ya kasuwa yau?
Daddy, kasuwa is fine, oh.
It's like you are taking stock.
Wallahi, Daddy, akwai wasu magungunan da ba mu siya ba, so I'm trying to write them down.
Jennifer.
Yes, Daddy.
Ina so yi magana da kai.
Ah. Okay, ina sauraron ka.
Akan Jada.
Jada.
Akan Jada, Jada wanda ka sani, kin sani.
Eh. What about him? Me ya faru kuma? Me ya same shi?
Jada yau akan hanya ya yi mun hauka.
Hey! He has started again. This man. To, yau kuma me ya ce?
Jada na gaya mun ina so ya aure ki.
Eh?
Eh.
Hey!
Me abun dariya ciki? I am talking of something serious and you are laughing.
God, oh, Daddy, it's really funny, seriously. It's making me laugh. Jada zai aure ni. Tofiya. God forbid. I beg, Daddy, it's not possible.
The issue is that seriously, Jada is having serious contention in his mind. Come on, ina so ya aure ki. He wants to marry you.
Daddy, I and Jada, we are two different people. We can never be one. Cha-cha is not possible. Daddy, ni da Jada ba za mu iya yin aure ba. I don't even know why you are taking him serious. Ya ci gaba da yaudaran kansa. Can go and marry somebody else.
Jennifer, ba ki so ki aure Jada. Kudin sa ne kike so?
I cannot marry Jada, period. Ah, kwa na anya o. Biko, Daddy, I was doing calculation, please. Jada. Yeah.
Hello? Na'am Yunus, ya aka yi? Wallahi mai gidan ne ya shigo shi yasa. Inna lillahi.
Yanzu? Haba Yunus, ka bar kuka. Kukanka yana tada min hankali. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Wallahi da gaske nake maka.
Wallahi fa kika ce Samira.
Mu kanmu bikin da ya zo mana ne, abbanta da ya yanke wannan hukuncin bayan da za mu yi.
Abban Safiya yake wannan hukuncin?
Kwarai kuwa, shi yasa na ce dama bari in zo in same ka ko akwai abin da za mu iya yi a kai.
To Samira, yanzu me yake ganin zami?
Eh to, ni da shawaran da na yanke, za mu je wurin abbanta da ni da kai da kuma ita. Za mu gabatar da kai a matsayin kai ne wanda take so. Insha Allah za mu yi nasara akan haka.
Kina ga idan muka yi hakan za mu yi nasara?
Insha Allah.
To shikenan. Amma ina ganin Samira, to mu tafi gidan nasu yanzu gaba ɗaya mana.
A'a, kawai ka bari.
A'a ba da Allah, zo mu tafi Samira, tare za mu je. Mu je, mu je, mu je, karki da mu je.
Hawa'u.
Na malam.
Karki ce na yi santi.
To malam, santin kai ma ai duk ɗaya. Akwai zaƙi leman ai.
Hawa'u.
Na'am malam.
Allah ya miki albarka.
Amin summa amin malam.
Allah ya saki wanye da duniyar nan lafiya.
Amin malam, nagode. Wallahi ina jin daɗin addu'a nan da kake min malam. 100%. Ina gode Allah, ina alfahari da na samu miji irin ka. Allah saka ma da alkhairi malam.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Allah shine abin godiya.
Hawa'u, dangane da magana nan ta Zainab da kika yi mun akan wannan mutumin.
Eh.
Muna ganin ya cancanci mu ɗauki hanya ta istihara mu bawa Allah zaɓi.
To shikenan. Komai aka ba Allah zaɓi yafi. Allah kuma ya tabbatar da alkhairi.
To amma duk da cewa dai abin da na hanga, kin ga dai mutumin na dattijo ne.
Gaskiya.
Ba yaro ba ne. Kuma yarinyar na tamu mun ba ta tarbiyya irin wacce ya cancanta a bata.
Gaskiya, daidai bakin gwargwado.
Sannan kuma kin tsaya kin gaya mata kabli da ba'adi wanda ke gaya mata gaskiya.
Haka ne.
To ina ganin wannan zai iya yin tasiri. Amma dai za a yi istihara domin Allah Ubangiji ya zaba mana.
To malam. Allah tabbatar mana da alkhairi.
Amin.
Ubangiji Allah sa kuma yin na Allah ne.
Amin amin.
Allah ya rufa asiri.
Amin.
Na gode sosai wallahi malam, ina jin daɗin wannan addu'a da kake min.
Gaskiya dai wallahi.
Kai ne sa'ar miji, wallahi tallahi ne sa'ar miji na gari. Kai masha Allah.
Ko shi yasa ba kya son in nace zan karo ta uku?
Ayo a'a. Malam, ina wata ta uku. Ni dai a bana amaryata.
To idan kuka ƙara yawa?
A'a.
Ayan ku ko kuwa?
Yawan na wani sa'i matsala ne malam.
Kai, wai a nemi mutum a rasa sai ka ce akuya. Mutum ya ɓata ɓat. Kuma fa da ba don wani abu ba ni yanzu wannan abun ma fa ni gobarar titi ta kai ni. Allah ga ɗaki na samu in ne aure na to na huta kama wani kuɗin. Allah da in je in nemi wani haya ga ɗaki to amma wani dalilin kuma na lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Yawwa, ya jikin gwaggon?
Ba ga yaya Habiba ba?
Hello? Eh, ni ne mijinta, ni ne mijin Habiba. Wallahi tallahi ni ne mijinta.